Za ku saurari lacca mai taken "Masallaci tushen raya ilimi da al'umma" daga Masjid Jami'ur Rahman da ke unguwar Kundila cikin birnin Kano tare da Profesa Mansur Isa Yalwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, shugabanni da malamai da ‘yan uwa da muka haɗu a wannan bigire mai albarka, masallacin Jami'ur Rahma da ke nan unguwar Kundila a birnin Kanon Dabo, ina gaida kowa da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu da ku domin wannan nasiha ta goron sallah a wannan masallaci a wannan yammaci, ɗaya daga cikin winunnuka na kwanakin bayan Ramadan a watan Shawwal, yau 8 ga wata, shekara 1446 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, wanda kuma ya dace da 7 ga watan Afrilu na shekara ta 2025 miladiya. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina godiya ga shugabanni da masu gudanarwa da harkoki na addini da kuma harkoki na jagoranci a wannan masallaci saboda wannan gayyata da suka yi mun a wannan ziyara ta farko da na kawo a wannan masallaci, musamman kuma shi babban malami Dr. Abdulkadir Isawa hafizahullah, wanda sheruwa da makarbiya wajen sanar da ni da kuma isar da wannan gayyata. Ina haɗawa da shi da sauran jagorori a wannan masallaci da addu'a ta alkhairi daga Allah ta shafe mu gaba ɗaya. Kamar yadda kuma nake addu'a ta musamman ga shi bawan Allah Alhaji Adamu Yahaya mai kifi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta shi da samun damar da ya gina wannan katafaren masallaci, ɗaya daga cikin masallatai da suke ɗaiɗaikun samun irinsu a wannan ƙasa tamu. A ce mutum ya fara aiki irin wannan kuma har ya ƙare shi shi kaɗansa, ba ƙaramar muwafaƙa ba ce. Allah Ubangiji ya masa sakayya da sakayyar alkhairi. Annabinmu Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "Man bana lillahi masjidan yabtaghi bi dhalika wajha Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna." Hadisi ne ingantacce daga Uthman ibn Affan. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, Kuma yana neman yardar Allah a cikin wannan, to Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Kuma haƙiƙa yana daga cikin abin da ke ƙarfafa mana gwiwa mu ga cikin ƙasashenmu da muke koyi da waɗansu ƙasashen waɗanda ci gabansu a addini ya wuce namu, waɗanda ganin masallatai irin waɗannan da suke ƙara nuna haiba ta addini da kuma ƙarfin tattalin arziki na masu addinin Musulunci, kaga kana ibada a cikinsa. Galibi ba kasafai muke samun irin wannan ba a ƙasashenmu, sai mun je ƙasashe na Larabawa ko ƙasashen Asiya ko ƙasashen Turawa. Amma ƙasashenmu na Afirka, musamman kuma ma Sub-Saharan Africa, ba mu saba ganin ana kashe maƙudan kuɗi domin gina katafaren wuri da ba zai kawo ribar ko sisi a kasuwa ba, ba zai kawo ci gaban komi a duniyance ba, sai dai saboda Allah kawai don neman lahira. Wannan yana nuna civilization ɗinmu kullum yana ƙara gaba, da muke wayewa da za mu gina wurin ibada ya yi daidai da ci gabanmu a kimiyyance da zamanance. Muna fata Allah ya yawaita mana irin waɗannan bayin Allah da su ta gina irin waɗannan da yake sa mutum idan ya shiga ciki ya ji nutsuwa, kuma ya ji cewa lallai addini yana ƙara ƙarfi. Kuma wayewa a kansa ta kai yadda mutum zai iya cire kuɗaɗe biliyoyi ya kashe ba tare da jin tsoron cewa ya yi asararsu ba. Wayewa ta addini kaɗai za ta sa wannan. Ko bukka aka yi aka yi sallah, sallah ta yi. Amma kuma idan aka yi aiki irin wannan, yana wato zaburar da sauran mutane su ce ashe addini abun yi da gaske ne. Sannan duk wanda ya zo ya ga irin wannan aiki zai ƙarfafa masa gwiwa akan ya tsaya ya bauta wa Allah, domin in shi baya yi ma akwai masu yi. Kuma ya sa mutum ya gane cewa ya cire kuɗinsa ya kashe wa addini ba asara ba ce. Allah ya sa kayya da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irin waɗannan, kuma Allah Maɗaukakin Sarki kada ya ba da shaiɗan dama a kansu da zai sa ko su su gajiya ko su samu jarabawar da za ta sa wani kuma ya samu ƙasa a gwiwa ya ce ai idan an yi ana iya samun karaya. Allah ya ƙara musu arziki, ya ƙara yauƙaƙa hanyoyinsu na samu domin su ci gaba da irin wannan, kuma waɗansu ma su samu ƙwarin gwiwa da su. An ce zan yi magana ne akan ta malam masallaci da kuma tushen masallaci a matsayinsa na tushen gina ilimi da kuma gina al'umma. Hakika masallaci shine tushen kowane abu na gina al'umma. Idan ka ce gina al'umma, ya shafi dukkan ɓangarori da al'umma da su take tsayuwa. Al'umma tana tsayuwa ne da ginshiƙan ɓangarori guda biyar. Ilimi ɗaya ne daga ciki, wato shine gina mutane intellectually. Abu na biyu shine gina mutane spiritually, gina mutane ta ɓangaren addini da ibada. Abu na uku shine gina mutane economically, ta ɓangaren tattalin arziki da dogaro da kai da samun abin da za a tsaya a rayuwa, a gudanar da addini kuma a gudanar da rayuwa da shi. Sannan sai gina mutane socially, shine zamantakewa, tun daga kan yadda ake bina'ul usra, yadda ake gina family, daga kan uba da uwa su haifi 'ya'ya, sannan daga gidan a samu extended family, daga nan a samu unguwa, daga nan a samu community, a samu ƙaramar hukuma, a samu jiha, a samu ƙasa. To wannan zamantakewar ta alaƙa tsakanin wane da wane shi ma wani ɓangare ne da shi ake gina al'umma. Sai kuma gina al'umma ta can sama shine politically, shine gina su a gwamnatance, a siyasance, a wajen mulki da tsarin gudanar da wato jihohi ko community community ko society society, su zama suna ƙarƙashin gudanarwa guda. Waɗannan abubuwan guda biyar da su ne ake gina al'umma. Duk wani abu da ya gina al'umma yana fitowa daga ƙarƙashinsu ne. Don haka wannan maudu'i muna iya cewa kawai wato Masallaci tushen gina al'umma ta kowane ɓangare. Saboda in ka ce gina al'umma, idan ba a samu ilimi ba, ba a gina al'umma ba. Ko an samu ilimi, idan ba a samu tattalin arziki ba, ba a gina al'umma ba. Ko an samu tattalin arziki, idan ba a gina rayuwa ta zamantakewa, society ba, ba a gina al'umma ba. Sannan ko an yi wannan kuma, idan ba a samu tsarin mulki mai kyau, tsarin siyasa da gudanarwa na adalci wanda zai kawo mutane ci gaba ya tsare musu abin da suke tsoro ba, shi ma ba a gina al'umma ba. Sannan duk waɗannan idan an samu kuma ya zama babu addini, to gaba ɗaya rusasshiya ce al'ummar. Don haka waɗannan ɓangarori duka Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa masallaci shine tushen gina su, in dai a tsari na Islamic civilization. Don haka kana iya cewa tushen Islamic civilization shine masallaci. Mun fahimci wannan daga ayoyin Alƙur'ani, daga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na daga maganganunsa da ayyukansa, da kuma tsarin tarihin musulunci tun daga farkonsa har zuwa yanzu. Masallaci gudunmawarsa bai gaza gudunmawar musuluncin ba shi kansa. Kai ka ce duk abin da musulunci ya ba da gudunmawa wajen gina al'umma har ta zama abin da ta zama a yau, tushensa daga masallaci ne. Shi yasa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da za a gina a kowane gari, a kowace ƙasa, masallaci shi ya fi komi soyuwa a wurin Allah. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Inda Allah ya fi so a cikin gine-ginen kowane gari su ne masallatan garin. Kamar yadda a kishiyar hakan kuma wuraren neman gina tattalin arziki kaɗai, wato kasuwa kenan, ba tare da la'akari da addini ba, shi kuma inda Allah ya fi ƙi kenan. To wannan ya nuna maka cewa masallaci idan ya ginu zai iya samar da al'aswaq ɗin, amma al'aswaqu bila masajid, in aka samu kasuwa ba alaƙar masallaci da ambaton Allah a ciki, to ya zama abin da Allah yake ƙi. Amma masallaci shine abin da Allah ya fi so. To duk ko mutanen da Allah yake son su, yake son gine-ginensu, yake son harkokinsu, to ai ka san ci gabansu kuma garanti ne. Sannan gina su kuma garanti ne. Allah shi yake gina kowace al'umma, kuma sai da izininsa kowace al'umma take kaiwa inda za ta kai, ko da kafira ce. Duk abin da ka ga wani yayi a duniya, ko na daidai ko ba daidai ba, walau sha Allahu ma fa'alu, inda Allah ya so ba za a yi ba. Haka ko menene aka yi da izinin Allah ake yi. To ballantana kuma abin da Allah ya yarda da shi yake so shine ganin an gina al'umma gini irin na addini, irin ginin da zai amfanar da mutane a duniya kuma ya amfanar da su a lahirarsu. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya ba da izini a ta gina masallatai, kuma a ko'ina ne a gina masallatai kuma a ɗaukaka gininsu, saboda kowa ya gane cewa akwai sha'air na musulunci a cikin rayuwar musulmi. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal. Kuma Allah yana so ya samu waɗansu mutane ne waɗanda masallacin ya fi damunsu sama da sauran ɓangarori na ci gaban ɗan adam da ake gina al'umma, sai zama tushensu yana komawa ga maganar masallaci, ba komawa ga tijaratun wala bay'a, harkokin tattalin arziki da harkokin cinikayya da kasuwanci. Masallaci ya ɗauke musu hankali da shi, sai zama Allah zai ba su abin da ake samu a cikin kasuwanci da harkokin wato cinikayya sama da abin da za su samu idan ba su kula da harkar addini ɗin ba. Abin da zai sa ka fahimci wannan a waƙiyance shine mutumin da yake takara da wani wanda wancan musulmi ne, wannan kuma kafiri ne. Kafiri bai da alaƙa da masallaci, bai da alaƙa da addini, kuma duk kuɗin da ya samu zai kashe ne a harkarsa ta duniya zalla. Musulmi kuma zai kashe a harkarsa ta duniya, zai kuma ɗauki wani ɓangare mai yawa ya kashe a addini. To amma kuma ba zai sa a ce kuma musulmi don suna haka su kuma Tattalin arzikinsu yana rugujewa, ko kasuwancinsu yana rushewa, ko kuma jarinsu yana karyewa ba. Albarkar da ta sa suka zama la tulhihim tijaratun wala bai' an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zaka, sai sa su kuma Allah ya sa albarka gare su saboda su sun yi abin da Allah yake so na gina masallatai. Gina masallatai ai bayewa sai an kashe kuɗi, sai an kashe dukiya. Amma sai ka ga mutum ya gina masallaci ko ya gina masallatai da za ka yi tsammani zai jijjiga tattalin arzikinsa, amma sai dai ka ga ya ci gaba. Matuƙar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a ciki, aikin addini baya ruguza komi na ci gaban mutum a kowane ɓangare na rayuwarsa. Wannan dalili ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da hadisin na Aisha a cikin Sunan Tirmidhi ta ce, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajidi fi dur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a ta gina masallatai a unguwanni, wa an tutayyaba wa tunazzaf, kuma a kula da masallatan wajen share su da tsabtace su da sanya musu turaren ƙamshi da zai sa idan ka zo za ka ji daɗi a cikin masallacin. To umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ai yana bin sawun abin da Allah ya ce ne. Fi buyutin adina Allahu an turfa, da Allah ya ce a ɗaukaka ginin masallatai. Tun daga kan zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi koyi da abin da Allah ya yi, farkon abin da Allah ya fara ginawa a bayan ƙasa shine masallaci. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakka. Allah Maɗaukakin sarki yasa aka fara gina masallaci kafin a gina komi. Kuma bayan an gina shi aka zo kuma aka sake gina wani masallacin kafin a gina wani abu. Tsakanin Almasjidul Haram da Almasjidul Aqsa shekara 40. Kaga don ya nuna ginin masallaci bayan ginin masallaci. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira ya dawo Madina ya bar Makka, project ɗin farko da ya fara commissioning a duniya shine gina masallaci. Shi ma kuma sai da ya yi biyu. Yana isowa tun kafin ya shigo cikin gari, zamansa a Quba, sai da ya aza harsashin ginin masallacin Quba. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Sannan bayan ya shigo cikin garin Madina sai ya zauna a gidan aro, sai da ya gina masallaci kafin ya gina gidajen kansa. Wannan duk ya nuna maka muhimmancin da masallaci ke da shi a addinin musulunci, domin da shi ake fara gini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ne don ya gina al'umma, gina ta ta kowane ɓangare. To amma sai ya fara da ginin masallaci saboda daga nan ne ake fara gina al'umma. Kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mana babban misali wajen ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina mutane a duk ɓangarorin nan guda biyar da na faɗa. Ɓangaren da ya fi kowanne muhimmanci shine gina mutane intellectually, ilimi da wayewa. Kuma an ce ilimi da wayewa na farko a musulunci shine wayewa akan addinin. Sanin addinin musulunci shine farkon wayewa. Domin duk wata wayewa idan ba ta wannan ba, to ba ta da muhimmanci kamar wannan. Ɗan adam yana iya bincike da kansa ya gane yadda zai waye akan al'amuran duniya, amma ba za a taɓa iya samun wayewa ta addini ba sai Allah da kansa ne idan ya koyar da mutane. Yana da tsadar da ɗan adam kaɗai ba zai iya ganewa ba. Shi yasa Allah ya yi alkawari ya ce a gaya wa bil adama, ya bani adama in ma ya'tiyannakum rusulun minkum. Allah ya ɗauki nauyi cewa annabi Adam idan ya sauko ban ƙasa da shi da zuriyarsa duka, Allah ya ɗauki nauyin zai riƙa turo manzanni suna koya musu addini, saboda an bar mutum ci da kansa ba zai iya gane addini ba, amma an bar shi shi kansa zai iya gane duniya, zai iya kuma gane yadda zai rayu ya gina duniyar. Amma addini yana da wannan tsadar da sai da wato manual daga Allah da kansa. To masallaci shine farkon tushen da yake gina mutum ta ilimin da ba a iya gane shi sai a masallacin kaɗai. To wannan shi yasa ya zama ilimin shi yafi komi muhimmanci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa ilimi muhimmanci a cikin masallacinsa, irin muhimmancin da ya baiwa sallah. Shi yasa malamai suka ce da Allah maɗaukin sarki ya faɗi muhimmancin masallaci, sai ya fara da ambaton Allah kafin ya faɗi sallah.
Suka ce ambaton Allah yana farawa daga kan neman ilimi ne na sanin Allah kafin a yi sallar. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu. Kafin ya ce yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, kaga sallah kenan. To ambaton Allah baya yiwuwa sai da sanin Allah. Shi yasa farkon wahayi ga wannan al'umma ba shine ku yi sallah ko ku ba da zakka ko ku yi hajji ko sauran ayyuka na musulunci ba, sai ku yi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Waɗannan ayoyi da suka yi magana akan ilimi guda biyar su suka zama wahayin farko da aka buɗe wahayi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don a nuna muhimmancin da ilimi ke da shi. To shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa a cikin wannan masallaci nasa mai albarka wanda ya gina, sai zama nan ne cibiyar ilimi da karantarwa. To ba ma ilimi kaɗai ba, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da masallacinsa ya zama cibiya na dukkan al'amuransa na gudanarwar duniya da addini. Shi yasa in ka tambayi sahabi ina ne fadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ce maka masallacinsa ne. In ka tambaye shi ina ne majalisar koli ta majalisar dattawa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake zama a yi shura wa amruhum shura bainahum, zai ce maka masallacinsa ne. In ka tambaye shi ina ne babban kotun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya haɗa dukkan ɓangarori na gwamnati da executive da legislature da kuma judiciary, duk zai ce maka masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi bai wani ofisoshi ba, bai departments da directorates ba, cikin masallacinsa shine komi. In ka tambaye shi kuma ina ne cibiyar addini, nan kan ƙarshe kenan, nan cikin masallacin shi zai ja sallah, in ya waiwaya ya jiyo kuma mai kawo ƙara ya yi, sai ya aiki a function ɗinsa matsayinsa na chief justice. Idan kuma wata magana ta shafi security, shi dai dispatching troops a tafi yaƙi, duk daga nan masallacin. Idan magana ce ta harkar siyasa da mulki, idan zai naɗa mutane gwamnoni, harkoki na diplomasiya, idan an samu waɗansu baƙi sun zo, duwa masallaci yake tare su, komi nasa a cikin masallaci ne. Don haka harkokinsa na siyasa da harkokinsa na tattalin arziki, idan ka je yana raba zakka, ina za ka same shi? A masallaci. Idan ka ji masu kawo kayan, wato kaya da ake kawa domin aiki na addini, a masallaci za a tara. Idan zai raba, a masallaci zai raba. Don haka dai cibiya da matattara ta komi na ci gaban addini haka ne. Sannan haka har da kuma ma wato abubuwa da suka shafi emotions da kuma wato abin da ya shafi wato mental order na ɗan adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan abu ya dame shi kawai sai ce a je masallaci sai a yi sallah. Shikenan, kaga har da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, ba kawai abubuwa da suka shafi na zahiri ba. Abin da zai dame ka, ka ji cewa irin ka samu duniyar bata maka seti ba, ɗan adam kullum yakan wayi gari irin wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa je ka masallaci ka je ka zauna. Sannan kuma shi yasa idza hazabahu amrun fazi'a ila sala wa salatu fil masjid. Sannan kuma masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya wa mutane wuri ne na inda ake maganin cututtukan ƙwaƙwalwa, ta yadda ba ma sai an kai mutane asibiti ba.
Damuwa ta cikin ƙwaƙwalwa da take iya sa har mutum ya samu mental disorder. Shi yasa zaka ji abubuwa sun kwaɓe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arihna biha ya Bilal. Bilal ya tashi ya kira sallah, lokaci yayi ana jira, sai a zo masallaci. Shikenan sai samu rahatun nafs a cikin masallaci. To ya zama ɗan adam kowane ɓangaren sa, spiritually da kuma temporally, duka a masallaci ne ake gina shi. Ɓangaren ilimi, wanda shine abin da yanzu muka fi cin moriyar masallaci da shi. Ba mu riga mun waye tukunna da za mu fara cin moriyar masallaci ba a siyasance. Ba mu waye da za mu fara cin moriyar masallaci ba a ɓangaren tattalin arziki, da ɓangaren zamantakewa, da ɓangaren tsaro, da kuma ɓangaren abin da ya shafi harkoki na wato diplomasiya ko international relations. Wannan duk mun bar su akan harka ce ta gwamnati. To amma a wayewa ta musulunci, masallaci shi ya kamata ya zama Ya jagoranci al'ummar musulmi a duk waɗannan ɓangarorin. Ba laifi ba ne ya zama wai an yi gine-gine a waje,
a yi fada, a yi ofisoshi, a yi ministries, amma ya zama cibiyar ƙulla duk abin da za a yi a ce ya zama daga masallaci ne mansha. Za ku ga misalin haka ta yadda waɗansu hadisan manzan Allah sallallahu alaihi sallama suke nuna alaƙa tsakanin ilmantarwa da masallaci. Cikin hadisin da yake cikin Sahihu Muslim na Abu Huraira, hadisin nan na man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya, a can gaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man inda wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yana nuna cewa masallaci shine tushen ilimi na al'umman musulmi. Ya ce duk wanda ya kama hanyar ilimi, duk wanda ya riƙi tafarkin ilimi, to wannan ya riƙi tafarkin da da shi Allah zai sawwaƙa masa samun zuwa aljanna. To yana faɗa wannan sai ya ce duk mutanen da suka taru a masallaci za su nemi ilimi. Ashe da ya ce ka kama hanyar zuwa masallaci, ka kama hanyar ilimi, ka kama hanyar zuwa aljanna, yana nufi ka kama hanyar zuwa masallaci don ka nemi ilimi kenan. Shi yasa ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, wato taruwa a ɗakin Allah. Kuma ya ce kowane masallaci na Allah ko a wani gari, da ya ce fi baitin min buyutillah, ai da ya magana akan shaddur rihal sai ya ce guda uku. Idan na maganar neman lada ne da neman aje don ta'abbud, amma da ya zo maganar neman ilimi sai ya ce fi baitin min, ko a ina ne, duk inda musulmi suka taru. Don haka ko ina za a samu wannan albarkar da za ta haɗa wa mutane abubuwa guda biyar. In dai a masallaci za a yi karatu, za a nemi ilimi, to Allah Maɗaukakin sarki zai saukar wa mutane nutsuwa, zai sa mala'iku su kewaye su, zai sa rahamarsa wato ta lulluɓe su, zai sa kuma wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kansu tare da mala'ikunsa waɗanda suke tare da shi. Kaga wannan dama duka ba a samunta sai a masallaci. Kuma don ya nuna maka alaƙar da ke akwai tsakanin masallaci da kuma ilimi. Al-Imamu Tabarani ya rawaci hadisi daga Abu Umama al-Bahili, Allah ya ƙara yarda gare shi, wanda Malam Albani a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib ya inganta shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gada ilal masjid, duk wanda ya sammakon zuwa masallaci, la yuridu illa an yata'allama khairan aw ya'lama, baya da wata manufa face ya je masallaci don ya nemo ilimin sanin alheri, kana lahu ka ajri hajjin tammatan hijjatu, wannan yana da ladar aikin hajji cikakke kamar wanda ya tafi aikin hajji, aikin hajji cikakke. Wanda duk ya nufaci zuwa masallaci don ya je ya koyo ilimi. Wannan duk yana nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke jawo zukatan mutane su zo masallaci domin su koyi ilimi. Yana kuma nuna maka cewa da ya ce a cikin wannan hadisin la yuridu illa an ya ta'allama khairan, don ya nemi ilimin alheri. Wancan hadisin na Abu Huraira yana nuna ilimin da ake nufi ilimin addini. Yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Wannan hadisin kuma shine idan ilimin addini ne to za a yi illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man inda. Amma wannan hadisin na Abu Umama shi kuma ya nuna kowane irin ilimi ne inda alheri ne, ba dole sai ilimi na addini kadai ba. Duk ilimin da ya zama alheri ne. Alheri kuma mun sani mu a wurin musulmi shine khairu duniya wal akhirah, alherin duniya da alherin lahira, ko kuma a haɗa su duka biyun. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar akan neman ilimi kowane iri ne, domin yana bin sahun abin da Allah ya ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allah ya ce ka yi karatu, amma bai faɗi wani irin karatu ba.
Wanda ya haɗa da karatun addini da karatu na duniya. Da Allah ya ce, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam." Ubangijin da ya sanar da mutum da alƙalami. Ai ilimin da Allah ya karantar da alƙalami, ka san ba ilimin addini ba ne kaɗai. Kowane ilimi da ake koyansa da alƙalami, ko alƙalamin gargajiya ko alƙalamin zamani, duk wannan ilimi ne. Shi yasa ma Allah ya cika da cewa 'allamal insana ma lam ya'lam. Duk abin da baka sani ba, idan a sanadiyar koyonsa zai sa ka sani, to wannan yana cikin abin da Allah ya umarni da a karanta cikin faɗinsa iqra. Abin da zai ƙara fito mana da wannan fili shine hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, kamar da yake cikin Musnad na Imamu Ahmad, kuma a Sheikh Shu'aib Al-Arnaut, Allah ya masa rahama, ya ce hadisi ne hasan, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe makaranta bayan da aka yi yaƙin Badar, da aka kamo fursunonin yaƙi, aka karɓi shawarar cewa za a karɓi fansa a wurinsu, wanda yake da kuɗi ya fanshi kansa, wanda bai da kuɗi kuma yana da ilimi to ya karantar da 'ya'yan musulmi cikin abna'ul ansar. Aka wawware musu azuzuwa kuma aka ba su ɗalibai su karantar. A cikin wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas ya ce sai wani daga cikin Ansarawa ɗansa ya gudo daga makaranta yana kuka. Ya ce me ya faru? Sai ya ce darabani mu'allimi, malam ne ya dake ni. Malamin nan fa mutumin Makka ne cikin Ƙuraishawa, arna ne ba musulmi ba ne. Kaga ka tabbatar dai ba makarantar Islamiyya ba ce, don ba a ɗaukan arne ya karantar a makarantar Islamiyya. Wannan makarantar ta me kenan? Kuma yaro ne, kaga makarantar firamare kenan. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya nuna civilization din buɗe makarantar firamare bisa ga wannan hadisin. Kuma aka karantar, yaron sai ya dawo da gudu yana kuka. Sai baban sai ya ce me ya faru? Ya ce malam ne da ke ni. Sai ce rabu da shi, wai yana so a hakan ne wai ya dan rama abun da aka yi musu a Badar, kuma wallahi ba zai rama ba sai ya koyar da kai ragama an fihi, ko ya ki ko ya so, haka za mu kwashi ilimin mu masa brain drain. To kaga wannan ya nuna musulunci yana karɓar ilimi a ko'ina kuma a wurin kowaye, matuƙar wannan ya ta'allamu khairan, kamar da yake cikin hadisin Abu Umama, in dai za a koyi alheri to ana iya koyonsa a ko'ina kuma daga wurin kowane ne. Shi yasa a cikin hadisin Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce yana cikin waɗanda suka yi graduating a wannan cibiya ta ilimi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe. Ya ce kuma Annabi ya riƙa tura shi ya je ya yi kwasa-kwasai na karanta international languages na zamanin, saboda yadda zai rinka yin alaƙa ta diplomasiya da ƙasashe. Ya koye shi, ya tura shi ya koyo Farisanci, ya koyo Siryaniyanci, ya koyo Ibraniyanci, ya koyo wacece, dukansu yana tura shi ya je ya koyo. Wannan yana nuna muhimmancin neman ilimi wanda tushensa daga masallaci aka fara, sannan an gama kuma sai a ce to a je wajen waɗancan su kuma a je a koyo, a dawo a ci gaba da amfanar da al'umma a cikin masallaci. Bayan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan waɗanda suka biyo a bayansa an ci gaba da wannan tsari na wayewar musulunci na cewa a riƙa karantar da mutane addini da ilimummuka har da na zamani da na rayuwa a masallaci. Al-Khatibul Baghdadi a cikin littafinsa Al-Faqih wal Mutafaqqih ya ce, wato ya yi babin da ya sa fadlu tadrisil fiqh fil masajid, falalar karantar da fiqh a masallatai. A madadin a riƙa yin karatu a zaure, a madadin a riƙa yin karatu a islamiya, a madadin a riƙa yin karatu a makarantu na azuzuwa na boko, idan aka sa karatun a cikin masallaci, to makarantar da karatun sai sun fi albarka. Shi yasa aka gada a musulunci cewa da karatuttuka na Alƙur'ani, da karatuttuka na sunna, da karatuttuka na fiƙihu, duka ake yin su a cikin masallaci, kuma har yau wannan al'ada ta ci gaba. Shi yasa Abul Ahwas yake cewa adrakna nasa wa ma majalisuhum illa fil masajid. Mun samu mutane magabatanmu ba su da wata makaranta sai cikin masallaci. Cikin masallacinsu shine makarantarsu. Ibnu Badis yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya mai da masallacinsa cibiya ta gina mutane a ƙwaƙwalwa da ilimi da kuma gina su a addini. Ya ɗauki waɗannan ɓangarorin guda biyu, spiritual da intellectual. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da fifiko wa ɗaya sama da ɗaya ba. Ya ce a cikin masallacinsa duk abin da ka ji ya karantar na ƙira'o'i da ka ji sun watsu a duniya ɗin nan, a masallacinsa ya karantar. Duk hadisan nan da kake ji, in dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gida kuma zai zo ne a matsayin makaranta a yi karatu, ba abin da ya faɗa a gida ko akan hanya ba, to a masallaci ake yi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke warwarewa na ilimi, za ga a masallaci yake yi. Inda zaka ga ya zauna ya cika wannan aikin da Allah ya ɗora masa na wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, to a masallaci ake yi. Yace shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fifita sallah akan wannan ba kamar yadda bai fifita wannan akan sallah ba. Za a tashi a yi sallah, ana gama kuma sai a ci gaba da karatu. Ana gama karatu a yi sallah. Sai zama musulmi su yi koyi da wannan, suna aikata addini in practice ta hanyar yin sallah da tsai da ita, suna kuma gina wato ƙwaƙwalwarsu da zuciyarsu ta hanyar wayewa ta ilimi, shi kuma ta hanyar karatuttuka da kuma ilimummuka. Idan ka duba a tarihin musulunci, wannan gadon da muka samu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mun ci albarkacin da inda an ci gaba, wallahi da Islamic civilization irin ɗaukaka da ya samu a duniya har a yanzu mun riƙe wannan, da mu muke kan gaba. Shin ko kuna da labarin cewa daga kan wannan tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'ummarsa a kai na karantarwa a masallaci, ya sa mu wannan al'ummar tamu, al'ummatul islamiyya, mu ne muka fara gina jami'a a duniya tun kafin Turawa su sani? Jami'a ta farko a duniya daga masallaci ta fara. Jami'a ta biyu a duniya daga masallaci ta fara. Jami'a ta uku a duniya duk daga masallaci suka fara, kafin Turawa suka koya, suka fara gina wato abin nan da jami'ar Oxford da jami'ar Bologna. Waɗannan jami'o'in guda biyu sun kwafa ne daga tsarin jami'o'i guda uku waɗanda dukansu tushensu daga masallaci ne. Masallaci na mai wato jami'a ta farko da aka yi ta wato abin nan in human history ita ce jami'ar Zaituna, wadda asalinta masallaci ne farko. Kuma abin mamaki shine dukkan waɗannan jami'o'i guda uku da suka fara daga masallaci duk a nan Afirka ne. Jami'ar Zaituna ita ce wadda take ta farko a Tunis, ta ƙasar Tunisia ta yanzu, wanda ta zama ta rikide daga masallaci kawai ta koma makarantar da ta wuce karantarwa ta elementary, ta primary, ta wuce karantarwa ta secondary, har ta kai matakin da za a ce jami'a tun kafin wato karewar zamanin tabi'ai, tun shekara ta 120 bayan hijira, wato shekara ta 737 Christian era kenan, ta zama aka mai da ita jami'a. Ko da ba a sa mata wannan suna na university ba sai da Turawa suka fara, to amma sai suka ɗauko ƙidaya tun daga can domin samun wannan tsarin ma a wurin musulmi suka kwafa. Daga baya jami'a ta biyu ita ce Jami'atul Qarawiyyin, wadda ita kuma take ƙasar Morocco. Ita ma daga Jami'ul Qarawiyyin ne, wanda masallaci ne, daga karatun zaure da ake a masallaci yasa ta zo ta zama ta zamani irin na wancan lokacin. Ita kuma wadda aka gina ta ta zama jami'a a shekarar 852, wato abin nan ta ƙidayar miladiya. Sannan daga ita kuma sai jami'a ta uku, ita ce Jami'atul Azhar ta Masar, wanda asalinsa daga Jami'ul Azhar, ai masallaci ne mai suna Al-Azhar ɗin, wanda da shi ne babban masallaci na Alƙahira. To daga baya kawai sai ta zama daga Jami'ul Azhar sai ta zama Jami'atul Azhar, wanda ita kuma tun shekarar 970, wato Christian era, tun daga lokacin take matsayin jami'a, wanda sai da aka cika shekara, sai da aka kai shekara ta 1000 da wani abu na miladiya kafin Turawa kuma suka zo suka fara yin jami'a, aka yi jami'ar Bologna. To kaga wannan ya nuna cewa ci gaba da wayewa da muke da ita, inda a ce mun fa daga can mun ɗora an ci gaba har zuwa yanzu, to kamar yadda suka zo suka kwashi abubuwa na turas ɗin ilimi a wurinmu, Da zai zama har da tsarin komi ma sai dai a koya a wurinmu, da ba a buƙatar wani musulmi ya tafi wata ƙasar Turawa a can ne zai je ya koyo wani abu, musamman kuma abin da yanzu duniya take tinƙaho da shi na science and technology. Saboda haka, haƙiƙa masallatanmu cibiya ne na ilimi, kowane irin ilimi. Kuma ya kamata a ce masallatanmu su samu wato rawar da suke takawa wajen gina al'ummanmu a wajen maganar ilimi, ya zama an wuce matakin da muke a yanzu. Abin da nake nufi a nan shine, ya kamata kowane masallaci a nan a ƙasashenmu da muke baiwa masallaci muhimmanci. Alhamdulillahi, yana daga cikin abin da duk duniya kowa ya shaida, ƙasashenmu suna cikin ƙasashen da suka fi ko'ina baiwa addini muhimmanci da kuma baiwa masallaci. Yanzu yanda kuka cika a cikin masallacin nan yana nuna yadda kuke muhimmantar da masallaci. To me zai sa masallatanmu, kamar yadda ake gina masallatai irin wannan, kuma ake gina su a matsayin Islamic center, wanda zai zama a cikinsa za a ga masallaci bayan an gina wurin ibada, a gefensa kuma akwai wurin kiwon lafiya, clinic, a gefensa can kuma akwai azuzuwa da zai zama school, a can gefensa kuma da zai zama kamar kasuwa, a yi shopping center. Ƙasashe da yawa masallaci za ka ga daga irin wannan yadda muke fara da Islamic center, amma mu daga baya a wajen maintenance da management ɗin masallacin sai ka ga ya zo ya tsaya, sai dai a ci gaba da sallar, amma sauran abubuwan su kuma ba za su ci gaba ba. Su kuma a irin waɗancan sai jami'ar sai ta karɓe sunan masallacin, kamar yadda na faɗi Jami'atul Zaituna, Jami'atul Qarawiyyin, ai da masallacin Qarawiyyin ne, sai ta zama Jami'al Qarawiyyin. Sai mutum ya je sai ga 'yar ƙoƙuwar masallacin a tsakiya, da kuma daga ita aka fara. A sha kamata mu mai da duniyar muna faɗawa daga masallaci, muna ta faɗaɗawa a gefe ga kasuwa, sai zama ta samar da babbar kasuwar garin daga masallacin ne, babbar jami'ar garin daga masallacin ne, babban asibitin garin daga masallacin ne. Idan muka riƙe asibiti, muka riƙe kasuwa, muka riƙe wato sauran abubuwan da masallaci ke samarwa dukansu yanda ake fara da Islamic center, ai kusan dukkan addaruriyatul khams duk zai zama mun samar da su a cikin masallaci kenan. Abubuwan da rayuwa ba ta tabbatuwa sai da su, kuma abubuwan da su ne manya-manyan principal objectives in kowace gwamnati a duniya, shine tsarewa mutane lives and property, tsarewa mutane ci gaban ilimi, tsarewa mutane wato abin nan, abin da ya shafi tattalin arziki da sauransu. Da sai zama masallatanmu duk za su iya wannan. Na ga masallatai a ƙasashe da yawa waɗanda aka fara su da sunan waƙafi, wanda community ko waɗansu organization ko waɗansu mutane ko mutum ɗaya zai gina, amma da yake an iya management, za ka ga masallacin a yanzu ba batun masallaci a zo a yi sallah kawai ake yi ba, a'a, sai dai a yi wata harkar, sai kuma idan lokacin sallah ya a zo a yi sallah, a je a ci gaba da yin harkar. Yanzu ta tashi daga sunan masallaci. Na ga irin wani a ƙasar Turkiya, banda na Malaysia, banda Indonesia, banda Pakistan, banda wato abin nan Bangladesh. Irin waɗannan ƙasashe da masallaci ne da aka fara, amma yanzu ya zama wani babban banki na musulunci, ashe da daga masallaci ya fara. Wata babbar kasuwa, ashe daga masallaci ya fara. Wata babbar gona wadda take exporting ɗin produce ɗin da ake samu daga nan, daga kuɗin da ake tarawa na masallacin ne, sai a ce a je a yanda masallacin zai riƙa ciyar da wannan community. To wannan kuɗin da aka samu sai a ce a madadin a ɗauka a sayo abinci a raba wa mutane, a ɗauki rabi a riƙa ba mutane, a ɗauki sauran kuma sai a je a yi investing a farming. To sai kaga yayi, sai kaga gonar ta zama babba, Allah ya sa mata albarka. Wato duk abin da Allah yake so zai sa masa albarka. Ahabbul biladi ila Allahi masajiduha. Idan da asusun da muke tarawa a masallatai, idan aka yi sallar Juma'a aka tara, ko 'yan kwamiti suka ba da kuɗaɗe, ko aka yi appeal fund aka tara wani abu, ko wani haka kawai zo ya ga masallaci sai ga an sa account ɗin masallacin sai ya tura kuɗi, sai ga kuɗin da ɗan kauri. To ya zama kowane kwamiti da ke kula da masallaci Za su yi utilizing irin wannan kuɗin, sai a ga waɗansu hanyoyi ne a zamanance suka fi haɓaka kuɗi. Kamar yadda muke damuwa da haɓaka karantar da hadisi da ƙur'ani a masallacin, mu yi tunanin kuma yadda za a haɓaka waƙafin da masallacin ya samar domin a ci gaba da gina wannan al'umma ta sauran ɓangarori na rayuwa. Kuma wallahi za mu iya. Kuma daga mun fara za ka ga albarkar ta ci gaba. Lokacin da aka fara yanzu masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina shi, da lokacin da Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu suka karɓa suka ci gaba, ai ba su yi tsammanin Madinar da wannan masallacin ya zama cibiyar ta wai zai zo ya kai irin yanzu da Madinar har za ta zo albarkacin wannan masallacin ta samar da jami'a ta musuluncin da ta fi zama kowace jami'a cibiyar da take amfanar da mutane a ilimin addini a duniya. Ai duk albarkacin wannan masallacin ne. Dukkanmu nan albarkacin wannan masallacin muke ci, duk a can muka yi karatu. Ai kuma duk daga cibiyar wannan masallacin ne wannan jami'ar har ta haifu. Lokacin da zaka fara, Allah ne yake karasawa. Yanzu wanda ya gina wannan masallacin shi ya gama nasa, amma ci gaba da rayar masallacin da zai kai wannan, wannan kuma ba nasa shi kaɗai ba ne. Shi yasa Allah ya haɗa mu ya ce duka mu taru mu yi aiki tare. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah. Duk wanda ya cika wannan siffa kawai ya shiga cikin wannan layin. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da tashin kiyama, kuma ya bai wa tsai da sallah muhimmanci, walam yakhsha illa Allah, kuma ba wanda yake tsoro sai Allah, to ya shiga cikin aikin imaratul masajid. Imaratul masajid aiki ne kashi biyu. Akwai al'imaratul hissiyya, akwai al'imaratul ma'anawiyya. Al'imaratul hissiyya shine wannan ginin. Idan ka ga dama ana iya wannan ko baka da rai, ka ba da kuɗi ka ce a yi. Ana iya sa a cikin wata 2 ko watanni kaɗan. Amma al'imaratul ma'anawiyya shi imara ce mustamirra, wato abadiyya, ita za a yi ta yi ne. Ina fata ana fahimta. Idan mutum ya zo ya samu ya gina masallaci, to ya gama. Sai shi da kansa ya sauko ƙasa, liman ya matso, ladan ya matso, ‘yan kwamiti su matso, masu yin sallah a masallaci su, kowa sai ga ta ina za a taimaka a gina masallacin da imara hissiya da imara ma'anawiya. Imara hissiya ita ce yadda ka ga yanzu wurin yana da tsafta, to kar ka dawo bayan shekara 10 ka zo ka ga majinar bango, ka ga yana, ka ga wacece, kuma masallacin kuma an bar shi ya fara tagayyara. Kar ka zo ka ga wani abu daga cikin electrical appliances da yanzu akwai, daga baya kuma a zo a ce yanzu ya mutu. Wannan ba aikin shi wanda ya gina ne kaɗai ba, kowa ne yake da wannan amanar. Idan wani kwai ya daina aiki, inda ba irin wannan ake ba, ba za ka je masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gan shi har yanzu a haka ba. Za ka je Almasjidul Haram, yanda ka gan shi a jiya haka za ka je ka gan shi gobe in Allah ya so. Duk saboda tsayawa akan a ci gaba da yin aiki irin yadda aka bari ne. Amana ce masallaci akan mu. To bayan wannan sai kuma imara ma'anawiyya allati min ajliha yubna masjid. Abin da ya sa ma aka gina masallacin shine saboda masallacin ya bayar wa musulmi abin da aka gina don shi. Shine gina mutane ta waɗannan ɓangarori. Ai don ka gina masallaci, masallaci ka gina. To masallacin bai cika aikinsa ba sai ya gina masallata. Ba kuma zai gina masallata ba har sai ya zama zai gina masallata ta dukkan waɗannan ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko shine gina mutane a addinance. Wannan shine na farko kuma shine fundamental objective ɗin masallaci. Duk sauran ba fundamental ne kamar wannan ba. Masallaci ya zama ana yin sallah da salawatul khams da kuma sauran salloli waɗanda aka gina masallacin don a yi su. Masallaci ya zama ana karantar da addini, ana koya wa mutane yadda ake sallah da yadda ake ibada da yadda ake kaɗaita Allah. Masallaci ya zama ana karantar da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karantar da mutane fiqhun addini, ana karantar da mutane alqur'ani da wayewa wajen iya fassararsa da fashin bakinsa. Sannan bayan wannan kuma sai zama masallaci wuri ne na tarbiyyar mutane. Banda karatu sai kuma tarbiyya. Don karatu baya amfani sai idan akwai tarbiyya. Tarbiyya bai yi ƙasa da muhimmancin karatun ba, shi yasa waɗansu ma ke ganin tarbiyyar ce al'adab farko kafin ilimi.
Shi yasa da Allah Maɗaukakin Sarki zai tayar da Annabi Musa a matsayin annabi manzo, sai da ya sa shi ya fara koyon ladabi kafin ya koya masa tauhidi. Sai da ya ce da shi, "Wakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa," kafin ya ce da shi, "Inni ana rabbuka, ai innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni." Kafin ya ce ya bauta masa, sai da ya ce da shi ya cire takalmi don ya koya masa ladabi. To shi yasa masallaci ya zama yana koya wa mutane ladabi, tarbiyar yara ƙanana, tarbiyar manya, yin sulhu tsakanin mutane, daidaita tsakanin islahu zatil bain, auratayya, yin aure a cikin masallacin, da kuma koya wa miji da matar da aka yi aurensu a masallacin da cewa zuciyarsu ta ratayu da masallacin, in matsala ta faru zo su gaya wa liman, kamar yadda baka ɗaura wa kanka ba sai da ka zo liman ya ɗaura. To in rigima ta faru tsakaninka da ita, karka ce ka saka, ka dawo wajen liman. Sai ya zama ke kuma da aka ɗaura masallacin, aka ɗaura aurenki a masallaci, kuma aka faɗi sunan Allah a wajen ɗaura auren, to ki tuna da malamin da ya faɗi sunan Allah, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah." Wannan kalmar ta Allah ai liman ne ya ambace ta aka ji. To ke ma inda matsala sai ki dawo wurin liman kamun ki tafi kotu, kafin ki koma gidanku. Liman zai iya warware abin da gidanku ba za su iya warwarewa ba. Duk wannan yana nuna mana yadda za mu mai da masallaci yana da muhimmanci. Sannan bayan wannan sai kuma gina mutane a tattalin arziki. Wannan haddith wala haraj. Shine wato masallatai su zama suna da wani asusu na musamman wanda yake juyawa. Yanzu ƙasashe da yawa idan ka je, ni ina gani mun kai lokacin da ya kamata mu wuce zamanin da za a ɗauki loudspeaker a ce, "Jama'a, muna neman taimako saboda aikace-aikacen masallaci." Ya kamata abin da aka bayar a yau ya yi aikin gobe, abin da za a bayar Juma'a mai zuwa ya yi mana aiki har zuwa wata Juma'ar. Da haka da haka har za mu zo mu daina tambayan nan. Abin da ya jawo mana ci gaba da wannan abun shine ba mu koya wa mutane thakafar idan za su bayar su bayar da kauri ba, kuma ba mu koya wa kanmu cewa idan an samu a yi investing ɗin kuɗin ba, sai dai mu kashe shi ya ƙare. To kullum haka za mu ci gaba. Ran da ba a samu masu bayarwa sun bayar ba, dole masallaci ya tagayyara. Ina tsammani waɗansu daga cikin ku sun ga lokacin da muka je Paris, muka je wani masallaci tare da Malam Aminu Daurawa, aka ba mu labarin wani bawan Allah, direba ne, motarsa ɗaya kuma ita ce hanyar cin abincinsa. Amma saboda su sun saba da thakafar in za ka yi gudumawa ka yi ɗaya mai kauri, daga nan ka zare hannunka kenan. Aka zo za a gina masallaci, sai aka ce ana so a sai filin da za a gina, an rasa yadda za a yi a samu wani wuri da za a yi cikon kuɗi. Sai da aka gama an yi ciniki an kai, kuma shi yana cikin 'yan kwamitin da suka fara, shi kuma talaka ne, motarsa ɗaya sai iyalansa, yana ɗan taksi ɗinsa yana samun abin da yake riƙe iyalansa. Sai kawai aka ce ai akwai waɗansu kuɗaɗe da suka shafi processing ɗin wannan application ɗin, in ba a kawo wannan kuɗin ba, su kuma da kuɗin sayan fili kawai suka bayar. Sai aka ce ana neman euro dubu kaza, in ba wannan kuɗi ciniki ba zai yi ba. To kafin a dawo a yi meeting a kwamiti a samar da wannan kuɗin, zai iya sa a ji kunya a rasa, wasu ma suna ta nema. Kawai wannan mutum sai ce ina zuwa, ina zuwa, sai ya fita. Da yake ya ga kuɗi ana nema emergency, yana tafiya sai ya je kasuwa, sai ya je sa motar a auction, sai ce a sayar da wannan motar yanzu. Aka samu wani ya taya ta mafi arhar tayawa, shi ko kuɗi yake buƙata. Da ya ji kuɗin ya kai abin da ake nema masallacin, sai ce kawo kuɗi. Aka yi sauri aka saya, ya kawo kuɗin sai ya bayar kawai, sai ce gashi. Aka samu aka saya fili. Ita kuma gwamnati daga baya da ta zo ta ga yawan waɗanda suka rubuta application ɗin, suka ga yawan ashe mu al'umma musulmai sun kai haka, sai aka ba su wannan filin plus ƙaton fili a gefe. Aka ce to ai in kun zo kuna bukatan wurin parking, kuna bukatan yadda za ku yi makaranta, kuna bukatan yadda za ku yi kaza. Sai aka gama. Wannan mutum sai zama shine tushen da yasa aka samu. Sai aka nuna mana mutumin, aka ce wannan bawan Allah inda ba don shi ba da ba a gina wannan masallacin ba. Sai ya dawo gidansa ba komi. Ina motar ka? Ya ce a ba damuwa. Haka ya ɓoye wannan maganar. Sai daga baya aka gano cewa ai motarsa ya sayar. Ka ji masu yi da gaske. Kai yanzu ana magana a kawo gudunmawar masallaci, kana duba su Alhaji wane, kana duba shek ya baka Sahihul Bukhari kuma ya cire kuɗi ya bayar. To ya kamata ya zama kowa daga cikinmu yana da abin da zai yi.
Kuma wallahi ba wanda zai yi wani abu saboda Allah face sai Allah ya biya shi. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Abin da yake sa Allah baya mana rashin yaƙini ne. To duk wanda bai yi abu da yaƙini ba ko Allah ba zai masa ba. In kana yi kana shakkar Allah zai iya ko ba zai iya ba, sai Allah ce ka je ran da ka yadda ka dawo. Amma saboda haka wannan sai zama duk abin da muka samu, wato a samu da kauri, sannan aka zo kuma sai a je a yi reinvesting ɗinsa. Idan aka samu hannaye masu amana, wallahi abu sai ya sama da shekara 1000. A gefen masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya je yana ganin waqfu Usman Ibn Affan, babban hotel ne kuma ba ƙwaya ɗaya ba ne ma da suke kewaye da masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun zamanin Sayyidina Usman ne fa kuɗin da ya bayar na sayan wannan rijiyar shine aka ci gaba da shi, ana reinvesting, reinvesting, har yanzu ya kai irin wannan, ya zama biliyoyin kuɗi. Haka in dai kai saboda Allah ka gama ka mutu, Allah zai riƙe shi. Mu kuma waɗanda aka ba su, su kuma su yi niyyar gina al'umma da wannan, kuma su yi niyyar cewa wato samarat ɗin wannan abun ya zama khalida, wanda zai ci gaba ne, sai ka ga Allah ya riƙe shi in Allah ya so. Don haka da ɗan wannan abin da na faɗa, ina tsammani zai zama mana ɗan ba da za mu ƙara wayewa akan yadda za mu faɗaɗa manufar masallaci da kuma gudumawar da masallaci zai riƙa mana wajen ganin cewa mun gina al'umma a ɓangaren ilimi da ɓangaren ci gaba da kuma kowane ɓangare na gina rayuwar ɗan adam. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da ya zama kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kun saurari lacca mai taken masallaci tushen raya ilimi da al'umma tare da Profesa Mansur Isa Yalwa.